Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa magajin garin Istanbul na Turkiyya kuma babban abokin hamayyar shugaba Erdogan ya bayyana a gaban kotu. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai hare-hare a kudancin Lebanon. A Najeriya, rahotanni daga jihar Sokoto na cewa wasu da ake jin mayaƙan Lakurawa ne sun kai hari a ƙaramar hukumar Tangaza.
Baburukan dai ba mu ko san adadin su, sun ka zagaye gari. To sai suka to suna ta halbe halbe da mun kai ta gudu. To Allah dai ya kaddari sun harbe mutum uku. Ɗaya ya rasu, amma mutum biyu na asibiti.
To muna tafe da ƙarin bayani. A cikin filin amsoshin takardunku za mu kawo muku bayani kan ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransa.
Ƙungiyar Francophonie wani samfari ne na mulkin mallaka. Mulkin mallaka wanda ya shahi harshe, ya shahi al'adu, saboda ita wannan ƙungiya tana ƙarfafa amfani da harshen Faranshi.
To muna kuma tafe da filin gane mana hanya, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Magajin garin Istanbul na Turkiyya Ekrem Imamoglu ya bayyana a gaban kotu a ƙasar domin amsa tuhumar da ake yi masa ta cin hanci da taimakon ƙungiyar ta'addanci. Tun da farko lauyansa ya ce ba za su amince da tuhume-tuhumen ba, sannan ya ƙara da cewa magajin garin yana godiya tare da alfahari da waɗanda suka yi zanga-zanga domin nuna masa goyon baya da kuma abin da ya bayyana da ƙoƙarin kare martabar dimokuraɗiyyar ƙasar. Masu zanga-zangar suna ci gaba da tattaki duk da kama ɗaruruwansu da aka yi. A gobe Lahadi ne ake sa ran babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar CHP za ta sanar da Mr. Imamoglu a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa. Venezuela ta ce ta amince da saukar jiragen da za su kwaso 'yan ƙasarta daga Amurka. Za a ci gaba da mayar da 'yan ƙasar da ke zaune Amurka ba bisa ƙa'ida ba a gobe Lahadi. Shugaba Trump ya bayyana korar 'yan Venezuela a watan da ya gabata, inda ya zargi ƙasar da karya yarjejeniyar da ke tsakanin su. Sakataren makamashi na Birtaniya Ed Miliband ya ba da umarnin a gudanar da bincike kan matsalar wuta da ta sanya aka rufe filin jirgin saman Heathrow jiya Juma'a. Tashar lantarkin da ke ba filin jirgin wuta ce ta yi gobarar da ta haddasa dakatar da sufuri, lamarin da ya haifar da tsaiko ga tashi da saukar jirage a faɗin duniya. Shugaban filin jirgin na Heathrow Thomas Woldbye ya shaida wa BBC cewa sun ci gaba da aiki kamar babu abin da ya faru.
We don't expect any major amount of flights to be cancelled or delayed.
Ya ce ba mu tsammanin za a sake jinkirtawa ko soke tashin wani jirgi saboda mun ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Yanzu haka jirage sama da 150 sun tashi daga wannan filin jirgi. To labaran na zo maku ne daga nan BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kudancin Lebanon bayan harba mata makaman roka karan farko tun bayan kulle yarjejeniyar tsagaita wuta da Hezbollah.
The Israeli perspective is that even if Hezbollah is denying responsibility,
Wakilin BBC kenan yake cewa abin da Isra'ila ke hange shine ko da ba Hezbollah bace ta kai harin, idan dai akwai wasu masu ɗauke da makamai a Lebanon da ke iya harba rokoki arewacin Isra'ila, to tabbas hakan wata sabuwar barazana ce ga arewacin ƙasar ta. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce an kashe mutum biyu a harin, ciki har da yaro, da kuma raunata wasu takwas. Prime Minister Lebanon Nawaf Salam ya yi gargaɗin cewa ana ƙoƙarin jefa ƙasarsa cikin wani sabon yaƙi. 'Yan tawaye M23 sun ce za su fice daga birnin Walikale da ke gabashin demokuraɗiyyar Jamhuriyar Congo domin bayar da damar tattaunawar sulhu. 'Yan tawayen waɗanda suke samun goyon bayan Ruwanda sun ƙwace iko ne da birnin a farkon wannan makon da muke ciki. 'Yan ƙungiyar suna ƙwace iko tare da mamaye birane da dama tun lokacin da suka fara gwabza yaƙi a watan Janairun bana. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma za mu je fagen rahotanni. Inda rahotanni daga jihar Sokoto Najeriya ke cewa mutum ɗaya ya rasa ransa, wasu biyu kuma sun samu raunuka a cikin wani hari da wasu da ake jin mayaƙan Lakurawa ne suka kai a ƙauyen Baidi. Haka ma maharan sun yi awon gaba da dabbobi da dama a cikin harin wanda suka kai da tsakar ranar yau Asabar. Ƙauyen dai na cikin ƙaramar hukumar Tangaza ne mai iyaka da jamhuriyar Nijar. Mai kuɗi hakimi shine hakimin ƙauyen, ga kuma abin da ya shaida wa Haruna Shehu Tangaza.
A Baidi yau mun ga tashin hankali irin yadda ba mu taɓa gani ba. Muna daji ne wani waje, amma mu sai yau mun ka gane shi.
Me ya faru?
Abin da ya faru yau, muna nan sai mun ka ga babur har baburukan dai ba mu ko san adadin su.
Na'am.
Ba mu san adadin su ba, duk sun ga zagaye gari. Da mutane masu rauna kuma har da mata a bayan su. Har da mata gare su. To sai suka to suna ta halbe suna ta halbe halbe suna ta halbe halbe mutane da mun kai ta gudu. To Allah dai ya kaddari sun halbe mutum uku. Mutum ɗaya ya rasu, amma mutum biyu na asibiti. Bayan mutum biyu na asibiti, sa'an nan duk an taho raƙuma na garin duk an kame su. An kame raƙuma da tumaki da shanu kuma yanzu da ranar.
Amma kun san adadin raƙuman da aka ɗauka da shanu da tumaki?
Gaskiya raƙumi dai kai shi ke guda takwas. Dan ɗaya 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 na sun ga tsince su cikin gari. To shanu dai ba mu san adadin su ba, kuma tumaki ba mu san adadin su ba. Su dai raƙuma na da adda girma muka tunanin sun kai takwas ko su yi.
Kamar akwai wani ɗauki da kuka samu daga wajen jami'an tsaro?
To gaskiya ba mu same shi ba, ga 'yan banga na ɗaya mun ka samu ɗauki, kuma ko shi bayan sun tafi. Sun ka ɗan bi su, sun ɗan cin musu, sun ka yi ƙarin su, wallahi sun ka dawo.
Kamar
Suna ganin su da wanda sun ka harbo su sai sun ka juyo sun ka ko.
Wato su suna da manyan bindigogi kenan.
Ana ko magana bindiga sai ta yi kiɗa.
Sun kai kamar su nawa da yake kunce sun zo kan babura?
To ana maganar mashin 15, ana waɗin 16, kai ni dai ko 20 sun yi garan da ni dai ba gaskiya ban ma iya tsaya in ƙirga su. Don duk sun zagaye gari.
To amma kuna da labarin ko daga ina suka fito har suka iso nan garin Kubaidi?
Wallahi ba mu gane da inda sun kai. Don kowane garinmu nan kowace shiya ce suka da wajen su sun kai. Kowace shiya abin da suka karsa da wajen su sun kai. Tunda misalin ƙarfe 12 na da rabi. Kaga kana da azumi ka ɗan kwanta. Ashe zagaye gari na suka yi. Yanzu nan da sun ka ɗauka sun yi gabas gare mu, gabas adar adar.
Kafin yanzu ba su taɓa kawo hari a nan garin Baidi ba?
Ni ɗin gada nake magana da kai, ni an na farko wanda sun ka fara ɗauka bai yau shekara 5.
Wato wannan ba shine karo na farko ba.
A ba shine karo na farko ba. Ni an ka taɓa ɗauka nan garin ga an kai min ɗauka ta farko. Sannan an ka dawo ta biyu an ka ɗauka ne na.
To wannan karon sun saci mutane?
A'a, babu mutane. Suna gamawa, suna ma gamawa da mutane, ba su yi musu komi.
Mai kuɗi hakimi, hakimin ƙauyen Baidi na jihar Sokoto kenan. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci a filinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara da tambayar haɗin gwiwa da ta fito daga Yakuba Mai Aski Badaraka da Sunusi jihar da Magaran Jamhuriyar Nijar, waɗanda ke son sanin amfanin da ƙungiyar ƙasashe masu amfani da yaren Faransanci wato OIF ta kawo wa ƙasashen. Kuma don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Abdu Halilu ya tuntuɓi Farfesa Ado Muhammad na tsangayar tarihi ta Jami'ar Abdulmumini da ke Yamai, babban birnin Jamhuriyar Nijar.
An kafa ƙungiyar Francophonie ko OIF, wato ƙungiya ta ƙasa da ƙasa ta ƙasashe ko gwamnatoci masu aiki da harshen Faransanci ko masu aiki da Turancin Faransa, cikin shekara ta 1970 a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar a halin yanzu ta ƙumshi ƙasashe da yawa wanda sun kai ƙasa kamar 93 ko mahi.
Farfesa, menene nufin ita wannan ƙungiya ta OIF, wato Organisation Internationale de la Francophonie?
In aka yi lura da kyau, an kafa ƙungiyar shekara 10 bayan wasu ƙasashe mallakar Faransa sun samu 'yancin kansu. Wannan yana da tamani sosai. In sun samu 'yancin kansu ta wani fanni, sai a danna masu harshen Faranshi ya danne su, su yi aiki da shi da idanu rufe. Ƙungiyar Francophonie ko OEF ko OIF wani samfari ne na mulkin mallaka. Mulkin mallaka wanda ya shahi harshe, ya shahi al'adu. Saboda ita wannan ƙungiya tana ƙarfafa amfani da harshen Faranshi. Ko cikin kowane harshe ko cikin kowace al'ada sai an yi aiki da Faranshi, sai an yi koyarwa da Faranshi, sai an yi fasaha da Faranshi, sai an yi kasuwanci da Faranshi, sai an yi aikin likita da Faransa. Ka gani, wani fanni ne na mulkin mallaka wanda za a cusa maka harshen Faranshi cikin ƙwaƙwalwarka da cikin zuciyarka.
Al'adun Faranshi cikin ƙwaƙwalwarka da cikin zuciyarka, tarihin Faranshi cikin ƙwaƙwalwarka da cikin zuciyarka, lamirin Faranshi cikin ƙwaƙwalwarka da cikin zuciyarka. A yi maka zancen demokrasiyya, a yi maka zancen hakkin ɗan adam, a ce kuma za a taimaka maka in dai ka yi aiki. To wani fanni ne na ci gaba da mulkin mallaka wanda bai gane ba haka akwai sauri, tunda zarar ba a daina aiki da harshen Faransanci ba, to duk wani harshe ba zai ci gaba ba. Ita kuma Faransa tana kishin harshen Ingilishi ya zarce ta, so take sai ta wuce shi ko ta kamo shi ko ta kai daidai da shi, kai ta ma wuce shi. Ba a batun harshenmu na cikin gida ko na Afirka, harsunanmu na Afirka, sai dai a yi aiki da Faranshi. Ƙungiyar tana yin jirwaye mai kamar wanka, tana da cibiyoyi kamar ACCT mai taimakawa ta fannin koyarwa, ta fannin fasa'o'i, ta fannin haƙƙin ɗan adam, ta fannin demokrasiyya. Wannan ƙungiya ita ce ACTT. Ita ma wani ɗan Nijar ne ya fara shugabanta ta da Profesa Ɗan Dikko Ɗan Kulodo. Tunda aka kafa ta ita ma wannan ƙungiya a 1970 aka kafa ta a birnin Yamai.
Kamar wace irin illa ce wannan ƙungiya ta yi wa ƙasashe mambobi ta ɓangaren al'adu, siyasa, harshe da dai sauransu?
A taƙaice, tunda wani sabon samfari ne na mulkin mallaka ta hanyar harshe, al'ada da koyarwa da salon tahiya da mulki, to lahanin da ta yi ta danna ƙasashe wanda suke cikinta wanda ba su da dama su motsa su haɓaka harshensu na cikin gida, su yi nasu fasa'i na kansu da mutuncinsu da al'adunsu, duk an maida su baya. Kaji ɓannar da take nan ni a ganina. Kuma mutum ɗan adam in yana so ya ci gaba sai ya tashi da riga tashi ta kanshi, ba riga aro ba.
Ta an gaishe da Farfesa Ado Muhammad na tsangayar tarihi ta Abdulmumin da ke Jamhuriyar Nijar. Sai kuma tambayar da ta fito daga Tukur Alto, wanda ya nemi sanin abin da ke haifar da cutar sankarar baki. Kuma don jin amsar wannan tambaya na tuntuɓi Dr. Fauziya Idris Safiyo, likitar baki da haƙori.
Kisan sankara ba ma na baki kaɗai ba, gaba ɗaya irin cancers in general sankara ba za ki ce ga specific abin da yake causing ɗin shi ba, sai dai a ce wanda suke sa wa mutum ya zama yana da zai iya sa ran zai samu. Shan taba, ƙulli ake sawa a bashi a cikin baki, sai kuma irin masu shan giya haka, sai wasu viruses haka kamar akwai human papilloma virus, irin su ma wayannan suna saka kansan maƙogwaro. Kin ga irin wayannan abubuwan duka abubuwa ne da za su iya sa mutum ya samu. Kin gane? Sannan idan ana so mutum ya zama yana da tsaftar baki saboda ya kare kanshi daga samun long term irritation, duk wani abu da zai sa zai takura wa baki na tsawon lokaci. Saboda shi kansa kin ga kaman fatan gurin ne yake canzawa ya koma cancerous cells. So akwai kuma abin da za a ce genetic mutation, kaman mutum yana da wani kala a ƙwayoyin halittan shi.
Na'am.
So akwai family history ma, mutum asalin an san kaman kakanka, mamanka akwai wannan abin a layin rayuwanku. Tunda ba za a ce maka ga abin da yake causing ba, shi sa ake so mutane su rinka zuwa asibiti akai-akai. The best thing shine a saurin gano abin da wuri yana farawa yadda za a magance shi.
To likita, menene alamun cewa an kamu da wannan cuta?
Ha, in dai a baki ne, kin ga kamar mutanen da suke da mouth ulcers, gyambon baki. No, in normal ce ba wai ita sankara ɗin ba. Sati ɗaya, sati biyu ta tafi. So duk ulcer da ta zama ta daɗe a bakin mutum, duk gyambon bakin da ya daɗe wata da watanni a bakin mutum kuma ba ma ya mai zafi kuma gashi nan kamannin shi ma ya zama ba kyan gani. Kin ga kamar mutum ya zo check up sai ya ce maka ai yana da wani gyambo a bakin shi da ya daɗe kullum yana bakin shi ya fi wata da watanni ba ma ya mai zafi. To wannan ana so a duba, wannan yana ba mu alamun za a yi mutum biopsy, kin gane? Ko kuma wani kumburi haka, ko kuma wata fata ta canza kamanninta, wani farin abu haka ko wani ja, ko ina ma za ta iya fitowa. Can saman baki ne, kan harshe ne, gefen baki, kan dasashi, ko ina zai iya fitowa. Kan leɓe, ko ina zai iya fitowa. Zai iya zama kumburi, ƙaton kumburi. Wani lokacin fatan gurin ce za ta canza kawai ta zama wani fari ko wani ja ko wani dai abu da ba yadda ya kamata ba, yadda yake ba normally.
Wane hanyoyi mutum zai bi wajen kare kansa daga kamuwa da wannan cuta?
So kamar yadda muka faɗa, duk abubuwan da muka ce suna janyo ta, kamar wani shan taba mutum ya rage, wani sa ƙulli a baki mutum ya rage, wani ɗan shaye-shaye mutum ya rage, mutum ya rinƙa zuwa asibiti akai-akai, duk wata 6 ka zo wurin likitan haƙori ka ce ya duba ka ya maka check up.
Dr. Fauziya Idris Safiyo kenan, likitar baki da haƙori. Kuma a nan shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokan aiki Rabi'atu Kabir Runka da Abdu Halilu. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu ƙarfe 9 saura kwata agogon Najeriya da Nijar. Rabi a taranka ciki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu sai filin Gane Mini Hanya. To yau ce ranar ruwa ta duniya. An dai ware rana 22 ga watan Maris ta kowace shekara don yin bikin ranar da nufin wayar da kan al'umma game da mahimmancin tsabtataccen ruwan sha. Kan haka ne wakilin Zaharaddin Lawan ya ziyarci wani ƙauye a jihar Jigawa wanda a shekarun baya ya fama da rashin ruwa. Amma sanadiyar shirin BBC Hausa, gwamnatin ta gina musu sabuwar tashar samar da ruwa, kuma ya shiga garin na Gwari don ganin yadda rayuwa ta sauya.
Ranar Ruwan ta Duniya a bana tana mayar da hankali ne akan ƙoƙarin da ake yi a faɗin duniya na tattali tare da kare ɓangaren ruwan teku na ƙanƙara don ta daina narkewa, saboda narkewar tana janyo abubuwa da dama, ciki har da ambaliya da tumbatsar tekuna da sauyin yanayi wanda ke samo asali daga ɗumamar duniya. Kuma hakan yana da tasiri da batun samun ruwan sha tsaftatacce ga al'ummomin duniya. Masana dai na cewa a kimiyyance tururin ruwan teku ne ke tashi sama ya haifar da gajimare ya sheƙo ruwa ƙasa. Al'ummomi daban-daban a sassan duniya, musamman a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya, suna shan baƙar wahala wajen samun ruwan sha wadatacce kuma tsaftatacce, kamar ƙauyen Gwari cikin ƙaramar hukumar Dutse a jihar Jigawan Najeriya, waɗanda a baya sai sun yi tafiyar kilomita mai yawa kafin su samu ruwan shan da za su yi amfani da shi da sauran abubuwa. To amma albarkacin shirin A Faɗa a Cika na BBC Hausa, wanda a cikin shirin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya alkawarin samar da ruwa a garin bayan koken da wata mata ta yi a cikin shirin. Yanzu watanni 6 kenan da cika wannan alkawari, inda aka samar da katafariyar tashar samar da ruwa mai amfani da hasken rana. BBC Hausa ta sake komawa garin na Gwari wanda yake kan dutse don jin yadda samar da ruwan ya sauya rayuwarsu. Wannan ɗalibar ta ce yanzu tana zuwa makaranta a kullum.
Ina zuwa makaranta, da ba ma zuwa, sa'i sa'i muke zuwa, amma yanzu saboda an ba mu ruwa muna zuwa kullum, ana ƙarfin gwiwa. Yanzu muna wanki, muna guga, muna samun nutsuwa. Da kuma ruwa ya hana mu, ba ma samun nutsuwa. Da sai mun gangara ƙasa za mu samu ruwa, saboda yanzu mun samu ruwa, shi saka muna zuwa makaranta kullum da kullum. Malamanmu suna yaba mu saboda mun samu ruwa. Da babu wanki sai dai an jima a yi, yanzu kuwa an samu ruwa kullum wanki, ruwa ko kullum wanka ana yi kullum.
Yana hawa sama kafin a
Shi kuwa wannan dattijo wanda ya haura shekara 70 a garin ya shaida min yadda ruwan ya yi tasiri a rayuwarsu watanni 6 da kawo musu ɗauki, amma ya fara da ƙarin haske akan irin yadda suka sha wahalar neman ruwa a baya.
Da mu da iyalanmu mu dinga jiran ruwan nan, wannan iba, wannan iba ya tafi, wani ma kusan cikin dare zai fita.
A ina ne kuke ɗebowa? Ya nisan wurin yake?
Nan ƙashiya, kana ji ko?
Ya kai kamar kilomita nawa daga nan zuwa can?
Zai kai 3, domin wani ma ta tsoron ruwan ma kan ya samu ransa sai ya ɓaci. Daga nan in baka samu a nan ba, za ka tafi daga nan har Dirfai mu ɗebo ruwa a jakuna, a sa tulu tulu ma, sannan ba roba ba wani abu, sai dai tulu irin ginin ƙasa, a sa mangala a kan jaki a je a ɗebo a hawo garin na shan ruwa.
Shi wancan ruwa da kuke zuwa ku yi tafiya mai nisa ku je ku ɗebo, yaya kyan ruwan yake?
To, kyan ruwa ana samu da ɗan turɓaya turɓayar ƙasa haka ɗan ya kwanta a samu mai kyau wani karan, wani sa'in ma haka za a ɗebo shi. Kai hatta ma lokacin da ka gani a lokacin da ɗin, idan za ka yi gini irin wannan sai ka yi yasa a rijiyar, ka ebi kahin jaki ka zuba a ciki sannan.